Mutane suna da sharri. Akwai mutanen da sharrin su ya kai idan suka ga rayuwanka yana haske, za su iya yin duk yanda za su yi saboda su dan ƙofar da rayuwanka. Akwai irin wayannan mutanen. Balle a ce rayuwanka yana haske, rayuwanka yana ci gaba, baka addu'a, baka cewa Allah ya kare ka daga sharrin mai sharri, baka cewa Allah ya kare ka daga sharrin mai kulle kulle, baka cewa Allah ya kare ka daga sharrin mai tsafi, kana cikin matsala. Akwai mutanen da su Allah ya halicce su fa idan su ma kawai idan su guba ne. Ka san akwai ainu aiko? Akwai ainu. Manzon Allah ya ce ku rinka neman kariya daga sharrin ainu, daga sharrin ido. Musamman 'ya'yan ku rinka musu addu'a Allah ya kare su daga sharrin ido. Akwai wanda daga zaran ya zuba ido akan ka shikenan sai ka samu matsala. Shi idan shi guba ne. Akwai wanda kuma yana da baki, yana da kambun baka ne. In dai ya buɗe baki ya magana akan ka shikenan sai ka samu matsala. Bakin shi akwai sharri, akwai guba a bakin shi. Akwai wanda kuma shi kawai shi sharri ne yake nufin ka da shi. Baya so ya ganka a cikin alkhairi, baya so ya ganka a cikin wato kwanciyar hankali. Zai iya yin duk abin da zai saboda cutar da rayuwanka. Saboda haka ka rinka neman kariya da gurin Allah. Allah ya kare mu daga kariyan shi. Wato yanzu musamman idan kana dubawa a zamanin nan yanzu wanda sihirce sihirce da tsafe tsafe suka yi yawa yanzu,